Mai girma Yariman Bakura da sauran jigajigan jam'iyyar APC su yi ƙoƙarin dakatar da shugabancin wannan jam'iyya ta APC, domin shugabanci ne wanda bai tahiya da zamani, shugabanci ne wanda bai tahiya da hankali, shugabanci ne wanda bai tahiya da ilimi, kai shugabanci ne wanda kwata-kwata ba su san me ma ake ce ma demokaradiyya ba. To yana kira ga mai girma, ko kuma yana ba da shawara ga mai girma Yariman Bakura da sauran dattawan APC su yi ƙoƙarin tunkuɗe wannan shugabanci na su Tukur Ɗan Fulani da shi da magoya bayan shi da su Yusuf Idris. Magana banza ce, korar Jaji jam'iyyar APC kamar ka kori Yariman Bakura ne, kamar ka kori Abdulaziz Yari Abubakar ne, kamar ka kori Kogunan Gusau ne, kamar ka kori kai dukkan waɗanda ka ji ina nan lissa haɗa jigajigan jam'iyyar APC, kamar ka kore su. Domin kamar abu ne wanda nake ce maka, tahiya ce ga mutum, bai yiwa ɗan adam ya hito cikin gida ne ya tahiya ba tare da sutura ga jikin shi ba. To haka cire Aminu Sani Jaji ga jam'iyyar APC kamar jam'iyyar APC ce ta hito tsirara a jihar Zamfara, kai Najeriya ma baki ga baki ɗayanta ta hito tsirara tana tahiya. Don haka wannan magana banza ce da uwar jam'iyya ta ƙarshen jagoranci Tukur Ɗan Hulani suka cewa wai sun kori Aminu Sani Jaji. Kai Tukur Ɗan Hulani da makaraban baya makaraban ka waɗanda yanci da ceto, wace dama gare ku ta kori Aminu Sani Jaji ga jam'iyyar APC? Ta ina wace dama ta ba ku? Me kuka iya yi? Wani abu kuka iya? Wace irin gudunmuwa ce kuka ba jam'iyyar APC da kuka tunanin wai irin Aminu Sani Jaji jigo ga jam'iyyar APC ku ce ku kore ga jam'iyyar APC? Da wace hujja gare ku?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Barkamu da sake kasancewa daidai wani lokaci, irin lokacin da muke kawo muku shiri na musamman dangane da abubuwa da dama da suka shafi lafiya, ilimi, tattalin arziki da ma harkokin siyasa, wanda a yau za mu tattauna ne akan ɓangaren siyasa din, wanda mai saurare idan kana bibiye da al'amuran da kullum, a kwanan baya jami'ar APC a jihar Zamfara ta fi da wata takardar a bayan taron 'yan jaridu wanda ake ce makwamnike, wanda ya ƙunshi irin godiya da ta yi ga wasu zarata 'ya'yan jam'iyyar APC bisa ga ƙoƙarin da suka yi na tallafa ma al'umma, musamman a wannan wata na azumi. Sai dai mutane sun yi ta kai komo kan wasu jigajigai daga cikin jam'iyyar APC ba a saka su ba, wanda haka ya ja cece kuce da dama. Yanzu haka dai mun karɓi bakuncin Dr. Abubakar Muhammad Gusau, wanda aka fi sani da suna Baba Abu, ɗaya daga cikin 'yan matasa 'yan gwagwarmaya kuma dattawa na wannan jam'iyya ta APC a jihar Zamfara. Dokta, za mu so mu ji akan taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Zamfara da ya gudana a ranar Lahadi 23 ga watan uku shekara ta 2025 ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar, inda aka fidda takardar bayan taro, inda jam'iyyar ta jinjina da wasu ko kuma ga wasu jigajigan jam'iyyar akan tallafi da suka bawa da suke baiwa jam'iyyar da kuma al'umma na wannan azumi na Ramadan, ba tare da ayyana gudanar da wasu jigajigan jam'iyyar ba. Kuma za ka ce akan wannan?
A'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin ikonsa da yaddarsa ya gwada mana wannan lokaci kuma ya kawo mu wannan lokaci a wannan gida Jan TV masu albarka. Alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda na gani an fitar da wannan communique, gaskiya abu ne wanda totally ni na yi Allah wadan da wannan communique ɗin da uwar jam'iyya ta fitar, domin ba komai ba ne, kamar yadda ka ji ina faɗa a duk cikin hirarrakin da nake faɗa cewa shugabancin uwar jam'iyya ta APC shugabanci ne wanda za ga yana kwaikwayo da yasan yara. Na sha faɗan haka, domin in ba wasan yara ba, bai yiwa yanzu Ka hito da wasu daga cikin ɓangarora ko kuma wasu daga cikin shugabanninmu ku yi masu godiya bisa ga wani namijin ƙoƙarin da suka yi, face ka kaje wasu waɗanda su ma jigajigai ne na ciki kuma sun ba da gudunmuwarsu ga harkar ga ta azumi da wanga azumin da muke ciki, wanda ka yi sideline ɗinsu, wanda kwata-kwata bai dace ba. Babu dattijantaka, babu sanin ya kamata, kai babu ma ilimi cikin wannan harkar shugabanci. Alal misali, kamar yanzu ka dibi irin Dr. Aminu Sani Jaji, mutumin da yake da structure 14 a local government 14 da muke da ita, yana da mazaɓu duk da muke da ita 140 da wani abu da muke da su, yana da structure kowace wannan mazaɓu. Ka kalli irin gudunmuwar da ya bayar ga harkar azumi, kowace local government, kowane ward, babu inda gudunmuwa da Dr. Aminu Sani Jaji ya bayar bata kai ba ga al'umma. Ni na sani, kuma kun sani, duk mutanen Zamfara da yan jam'iyyar APC, kai hatta ba wai ma 'yan jam'iyyar APC ba, ko waɗanda ba jam'iyyar APC ba, tallafi na azumi daga hannun Dr. Aminu Sani Jaji ya baya ya kai ga mutane. Na ɗai, ka dibi irin Wamban Shinkafi. Ni na san mutum ne wanda shi ma yana da structure a 14 local government, yana da ita a mazaɓun da muke da su a jihar Zamfara, kuma na san irin gudunmuwar da ya bayar, wanda gudunmuwar da ya bayar mutane ne wanda an gani through medias ko ina an yaya irin gudunmuwar da ya bayar, duk da ba wai duk suna bayarwa ba ne don wai a ce sun yi, a'a, suna yi ne fi sabilillahi. To kuma irin waɗannan mutanen ka kawar da su gehe. Sannan ka dibi irin Sanata Marafa. Sanata Marafa ta ƙalƙashin magoya baya na yara na su Abu Dakta sun hitar da irin wannan taimako da suka taimaki al'umma, kuma mu mun gani kuma kowa ya gani. Amma wai ka yi sideline ɗin wa'annan mutane gehe guda, ka ɗauko wasu wa'anda kaka tunanin don ɗai suna baku abun duniya ga hannunsu, don ɗai suna ba su abun duniya, kuna ansa abun duniya hannunsu, shine za ku zo ku yi godiya gare su. Wanda kun zaɓi na farko kun kira jagora Abdulaziz Yari Abubakar, kun dai jinjina ga mai girma Yariman Bakura da Mahmudu Ali Shinkafi da kuma shi jagora Abdulaziz Yari Abubakar. Sannan kuka ɗauko ministan tsaro Bello Matawallen Maradun, haka kuma ku ɗauko Zannan Bungudu da Koguna. To wa'annan mutane da saura wa'anda kuka aje gehe, menene matsayin su ga jam'iyyar APC da ba za ku fito ku faɗi su ma irin gudunmuwar da suka ba al'umma ba? To wannan shi yasa kaji ina cewa ni ina kira ga mai girma Yariman Bakura da sauran jigajigan jam'iyyar APC su yi ƙoƙarin dakatar da shugabancin wannan jam'iyya ta APC, domin shugabanci ne wanda bai tahiya da zamani, shugabanci ne wanda bai tahiya da hankali, shugabanci ne wanda bai tahiya da ilimi, kai shugabanci ne wanda kwata-kwata ba su san me ma ake ce ma demokaradiyya ba. To ina kira ga mai girma, ko kuma ina ba da shawara ga mai girma Yariman Bakura da sauran dattawan APC su yi ƙoƙarin tunkuɗe wannan shugabanci na su Tukur Ɗan Fulani da shi da magoya bayan shi irin su Yusuf Idris.
To bayan shi ɓangaren Aminu Sani Jaji sun ƙalubalanci ita jam'iyya kan wannan al'amari, to sai kuma gashi ita jam'iyyar ta ƙara fitar da takardar cewa ai shi Jajin ma an kore shi a jam'iyyar. Ya ake kallo kan wannan?
To ai wannan magana banza Magana banza ce.
ce da aka ta yi.
Korar Jaji jam'iyyar APC kamar ka kori Yariman Bakura ne, kamar ka kori Abdulaziz Yari Abubakar ne, kamar ka kori Kogunan Gusau ne, kamar ka kori kai dukkan waɗanda ka ji ina nan lissa haɗa jigajigan jam'iyyar APC, kamar ka kore su. Domin kamar abu ne wanda nake ce maka, tahiya ce ga mutum bai yiwa ɗan adam mai hito cikin gida ne ya tahiya ba tare da sutura ga jikin shi ba. To haka cire Aminu Sani Jaji ga jam'iyyar APC kamar jam'iyyar APC ce ta hito tsirara a jihar Zamfara, kai Najeriya ma baki ga baki ɗayanta ta hito tsirara tana tahiya. Don haka wannan magana banza ce da uwar jam'iyya ta ƙarshen jagoranci Tukur Ɗan Hulani suka cewa wai sun kori Aminu Sani Jaji. Kai Tukur Ɗan Hulani da makaraban baya makaraban ka waɗanda yanci da ceto, wace dama gare ku ta kori Aminu Sani Jaji ga jam'iyyar APC? Ta ina wace dama ta ba ku? Me kuka iya yi? Wani abu kuka iya, wace irin gudunmuwa ce kuka ba jam'iyyar APC da kuka tunanin wai irin Aminu Sani Jaji jigo ga jam'iyyar APC ku ce ku ga jam'iyyar APC, da wace hujja gare ku?
Da yawa akan kawo maganar cewa jam'iyyar ba ta da matsala a tattare da ita, inda kullum suke jawabi suna cewa jam'iyya kalau take, amma kuma a zahira ana ganin rabon kawuna, inda wasu suke ayyana wasu a matsayin su ma jagoran nasu gidaje.
To, a irin wannan kana ganin zai haifar ma ita jam'iyyar APC da mai ido ko a nan gaba?
Tsakani da Allah, kamar yadda ka ji ina gaya maka, wannan rabe-rabe da aka samu a cikin jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Su ba su ganin su.
To mu muna ganin su ai. Ai ba su da hankali. Duk wanda ya san da cewa wai bai ganin matsalolin da suke faruwa a cikin jam'iyyar APC, to ka ɗauke shi mutum ne wanda bai da hankali. To in kuma yana da hankali, to ka ɗauke shi mutum ne makwaɗaici, wanda ba komi su kallo ba, nasarar jam'iyyar APC suka so ga jihar Zamfara ma ga Najeriya, menene za su samu, menene za su sa ga aljihunsu, menene za su ɗauka su kai ma iyalansu, shi ya abin da suka kallo. Ni na sani, kai duk wanda a Zamfara ya sani, tarihin jam'iyyar APC bai kahuwa wallahi babu wa'annan mutane. Aminu Sani Jaji, Distinguished Senator Marafa, Wamban Shinkafi, bai yiwa APC ta yi tahiya ba tare da wa'annan mutane ba. Wallahi kamar ni ce ma, tahiya ce wadda mutum ne yana hitowa yana tunanin yana da kaya ga jikin shi, ba a san mutane duniya suna kallo na tsirara, to ita ce za a yi. Kuma matsala idan haka za a yi, to yanzu mun ka fara ganin matsala. Shi yasa kaga wancan kira na yi magana ga dattijo Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, yayi ruwa da tsaki ya tabbatar da an ɗunke wa'annan matsaloli. In ba a ɗunke su ba, duk wanda kan cewa yana son jam'iyyar APC a jihar Zamfara kuma bai kalla wannan matsaloli da suke addaban mu, wallahi ba musu jam'iyyar APC ba ne, maƙin jam'iyyar APC ne.
To, a wannan matsaloli na ɗan mowa da ɗan bora a cikin wannan jam'iyya da kuma jigajiganta, yayi ne yake kawo ma ita wannan jam'iyya matsaloli tun da aka fito a shekara ta 2019, in ji masana, cewa zaɓen shekara ta 2019 irin wannan bambanci na jigajigan gida na cewa wannan ya fi wannan ƙarfi yana daga cikin abin da ya kama jam'iyyar rashin nasara. Haka ma a shekara ta 2023 shi ma an samu irin wannan farkarwar, inda har ake ganin an yi antifati, wasu ba su son mutum amma sun abin ga saboda matsala irin wannan ta jigajigan. Ya kake kallon irin wannan abu? Ko anya kana ganin jam'iyyar APC da irin wannan matsaloli za ta iya cin zaɓen shekara ta 2027 a jihar Zamfara?
Malam Nasiru, kamar yadda nake gaya maka, ita rayuwa ta duniya, duk lokacin da ka yi son rai ga rayuwarka ko kuma ka sa son rai ga rayuwarka bisa ga abubuwan da ba su da nagarta, ba su da gaskiya, ba son rai ciki ne tsagaron shi, ba da za ka samu nasara. Idan jam'iyyar mu ta APC ta kahu akan wannan matsayin da ta ka ɗauka wancan lokaci da ta hito na cewa akwai ɗan mowa, akwai ɗan bora, akwai ɗan mawane ne, to magana ce wadda ina mai tabbatar ma shirme ma ya hita. Domin in ka lura, duk lokacin da ka sa son ranka ka ɗauki Mr. A ka ce ya hi Mr. B, while mutane da duniya sun san Mr. B ɗin ya hi Mr. A cancanta, to ta ina ka tunanin ka samu nasara? Ka mu manci dukkan bayi muke na Ubangiji, kuma shi Ubangiji ya tsaya akan adalci kuma ya tabbatar da adalci. To ta yaya kai ɗan adam da ya halitta ka ce za ka yi rashin adalci kuma ka yi tunanin ka za ka samu nasara? Wallahi ba za ka samu nasara ba. To haka nake kallon mu jam'iyyar APC, duk lokacin da ba a ɗinke wannan matsaloli ba ta rarrabuwa ko kuma ta nuna son kai, hihi ta wani ɓangare da wani ɓangare, to wannan rashin nasara ba za mu taɓa samun nasara ba, kuma za mu ta tahiya akan rashin nasara da muke samu domin son kai ne. To duk lokacin da ka nuna son kanka, to kai kuma za ka ga abin da son kanka zai haifar maka. Don haka ina kira, ina ƙara kira, duk lokacin da nika shigowa gidan wannan TV na yanar gizo masu albarka, ina hituwa ne bisa ga wani abun takaici da nake ji wanda nake ganin jam'iyyar mu tana haifarwa. To shine nika ƙoƙarin in zo in hitar da ita. Kamar yadda nake faɗi, ni ɗan siyasa ne wanda yake faɗin gaskiya, ni ɗan siyasa ne wanda yake in ya ga duk abun da ba gaskiya ba zai hito ya yi magana ta ba tare da na tunanin wani cewa wani mai gida rai na ya ɓaci ba ko wani wane ne wane ne. Ni kamar yadda nake, ɗan siyasa ne mai zaman kanshi wanda tsaye yake bisa ga siyasa ta ilimi, tsaye yake bisa ga siyasa ta gaskiya, haka kuma tsaye yake bisa ga siyasa ta aƙida. Don haka ko kana tare da ni ko ina tare da kai, ni tabbatar da kana aiwatar da abin da ba gaskiya ba, to ni zan tabbatar da na tsaya akan faɗa maka gaskiya, domin na hison gaskiya ta raba mu da kai da a ce ƙarya ta raba mu da kai. Saɓanin wasu 'yan siyasa, kullum abin da suka tunani menene za su samu ga uwayen gidansu, menene za su ma uwayen gidansu ƙarya, su haɗa su hau bisa ƙarya su anshi abu don ɗai Kuma sun san abun nan ba bisa gaskiya ne ba, wanda wannan abubuwan su ne muka yi ta faruwa, muka yi ta shan wahala su tun daga 2019 to date.
To Malam Baba Abu, ko kuma in ce Dr. Baba Abu, irin waɗannan bambance-bambance na wato ya kake ganin ya kamata a ɗunke barakar nan da ire-iren ku suke hangowa da kuma halin da ko in kula da shugabannin jam'iyyar APC a matakin jihar Zamfara suke nuna wasu 'ya'yan jam'iyyar a jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, babban nasarar da na ga jam'iyyar APC ta fara samu farko shine dawo da Distinguished Senator Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, a matsayin shine uba ga jam'iyyar APC. To ina ganin an samu wannan daidaituwar, sai na fahimci jam'iyyar APC za ta samu ɗinkewa kuma za a kawar da duk wasu matsaloli. Don haka wannan hope da muke da shi ga mai girma Yariman Bakura, hawa yau ina ba mai girma Yariman Bakura shawara ya yi ƙoƙari bisa ga ƙwarewar shi a matsayin shi uba masani siyasa wanda ya gaje ya ga yau, ya san menene siyasa take ciki, to ya yi ƙoƙari ya jawo ya dawo da hankulan sauran uwayen gidanmu bisa ga hanya madaidaiciya, ya lurasar da su matsalolin da ake ƙoƙarin ƙirƙirowa na rabe-raben gidaje da ke ta hihiko akan wasu 'ya'yan jam'iyya, ya yi ƙoƙari ya ɗinke su, wanda mu mun san lokacin da ya yi shugabancin jiha ga ba haka ya yi ba, kuma bai bari haka ta faru ba, ba a ma taɓa samun haka ba, ba a ma taɓa ganin haka ba. Tun da ya hau har ya sauka jam'iyyar da muke wadda ita ce ta haifar da APC lami lafiya aka tafiya ana gudanar da harkar siyasa kamar yadda ya kamata. To ina mai ba mai girma Yariman Bakura shawara da shi dattijo Mahmud Aliyu Shinkafi su haɗu da jagora Abdulaziz Yari Abubakar da sauran shugabannin jam'iyya a ɗinke wa'annan matsaloli, wa'yan gajigajigan jam'iyyar APC irin Sanata Marafa, Dr. Aminu Sani Jaji, Wambai Shinkafi, a ba su haƙuri, a lallashe su, a kira su, a ba su, a haɗa musu kwamiti su je su lallashe su, ba su haƙuri domin jam'iyyar APC ta samu nasara a matakin jiha, ta samu nasara a matakin ƙasa, wanda in ba a yi haka ba wallahi muna nan kwanci, babu wata nasara da za mu iya samu.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi alkawali a tun shekarar ta gabata cewa watan 3, watan Maris kenan na shekara ta 2025, zai kaddamar da sabon tsarin albashi na naira 70,000 daidai, kamar yadda takwarorinsa gwamnoni na wasu jihohi wasu ma har 80,000 sun yi, wasu 77, wasu 75, wasu 72, ya danganta da su gwamnonin suka ayyana. Ya kake kallon wannan tsari da a wannan wata na Maris an cika wannan alkawali na 70,000 ya da shi gwamna ya alkawali, amma wasu suna fitowa da korafe-korafe cewa akwai waɗanda ba a yi musu tsarin yadda ya kamata ba, inda har ita ƙungiyar kwadago ta jihar Zamfara da kuma ƙungiyar TUC suka yi Allah wadai da wannan tsari da aka fito da shi da ita gwamnati. Kana ganin gwamnati kenan ya cika alkawalin koko bai cika ba kamar yadda mutane suke hasashe?
To alhamdulillahi Mal Nasu, kamar yadda kace ni dan siyasa ne wanda siyasa ba za ta sa in yi amfani ba wajen tozarta ko kuma wajen ganin laifin wani wanda ba mu jam'iyya guda da shi. Duk lokacin da wani shugaba ko wata jam'iyya ya yi wani abun a zo a yaba ko kuma abu a zo a gani, ni hitowa nika ina haɗin cewa ne yayi abun a zo a gani ko abun a yaba. Ba zai hana in zo in soke shi ba wurin ina da bambancin siyasa ko muna bambancin jam'iyya da ni da shi. To alhaƙiƙanin gaskiya, farko lokacin da na ga albashi ya fita ko kuma ana ta rubuta albashi ga turu social media, albashi zai hita, na ya farin ciki ƙwarai da gaske, domin shi mai girma gwamna mutum ne wanda in ya ce zai yi abu yana tabbatar da ya cika alkawalin shi. To sai bayan hitar da albashi da albashi ya hita, to sai na ga matsaloli, kuma nake ganin matsaloli na wanda hitar da albashi ya haifar, wanda kuma da farko da na ga laifin NLC da kuma TUC, domin na san ba a hidda skills ɗin albashi ba tare da sanin su ba. To kuma daga baya sai ni to bayan sun hidda wanga bayanai akan su ma ba su daɗin abin da ya faru ba, to sai wannan zargi da laifin da naka ganin musu sai ni jaye shige shi. To kuma sai ni dawo ina tunani, shin anya mai girma gwamna yana da masaniyan wanga al'amari da ya faru?
Domin in dai har yana da masaniya wanga al'amari da ya faru na hidda albashi, to tsakani da Allah duk waɗanda suka ba shi shawara ga wannan harkar hidda albashi, wallahi ba su taimaki mai girma gwamna ba. Tun lokacin da aka ce mai girma gwamna ya kai ƙarshen hitar da albashi na zai tabbatar da shi 70,000 zuwa watan 3, to na yi expecting fiye da wata 2 da suka wuce a ce an hidda scales na albashi, an diba, an samu masana sanin aikin gwamnati sun tantance, a hidda shi public hearing, a diba inda gyara yake a gyara, inda kuskure yake a ruri, inda za a yi wani adjusting a yi adjusting din shi. To sai na ga an yi riƙe circular din da scales din gaba ɗaya, ba wanda ya gan shi, ba a hidda shi ga mutane ba, ga al'umma sun ka gani. Ka fahimce ni? To tun ga wani lokacin nika tunanin anya ko mutanen da ya sa su yi wanga aikin albashi za su ma mai girma gwamna adalci? To mai girma gwamna, ina ba da shawara, idan hadda sanin ka an kai wanga abu, to tsakanina da Allah tsarin albashin da an ka hitar ba a yi shi abin da ya kamata ba. Ina ba da shawara a ƙara koma a yi review, a tabbatar da tsarin albashi kamar yadda ya kamata. Saboda yanzu in ka diba senior staff, mafi akasarin su za ka ga mafi akasari za ka ga wani na complain an ƙara mai 4,000, wani dubu, har yanzu 7,000. To da Allah ina magana misali ƙarin albashi wanda misali kana tunanin an ce an ƙara 70,000, kaga kai ka samu yadda haka na akalla ko da ba haka albashin ka ya karu haka, ya karu da 20,000 ko 30,000 ko ma 40,000, to an dawo an ƙara 4,000 ko 3,000. To gaskiya ni ina tunanin mai girma gwamna ya yi review ga wannan ƙarin albashi da ya ce zai yi, domin in ka diba babu bambancin ɗan gidan level 10 da level 3. Abun da ɗan gidan level 10 ya ka ansa da gidan level 3 babu bambanci. To me amfani bambancin level level? Wanga an ce mai gidan mataki, an ɗauke shi a mataki na 3, kai an ɗauke ka a mataki na 10, albashin ku babu wani difference tsakaninka da shi. To ina magana ta an yi
tsari? Ma'ana ne na ƙasa ya ƙara ma.
Na ƙasa son ya ƙara ma gaskiya. Duk wanda ya wuce 70,000 babu wani ƙari da ya gani wanda ya wuce, za ka ga 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, wanda hakikanin gaskiya ni ban ga abun da ya kamata cikin wannan ƙarin albashi da aka yi ba. Don haka mai girma gwamna, ina baka shawara, in har kana da masaniya to an lulluɓe maka ne, ba a gaya ma ainihin yadda al'amarin yake ba. In kuma baka da masaniya, to ka sake sa kwamiti a yi review na tsari sabon tsarin albashin nan na 70,000, a tabbatar da shi kamar yadda ya kamata. Alal misali da zan bayar, mai girma gwamna, da zuciya guda kai na ƙoƙarin ƙarin albashi domin ƙoƙarin sauwaƙawa ma'aikata. Ma'aikaci bai taɓa shiga cikin tsadar rayuwa ba irin wannan lokaci. Ma'aikacin gwamnati bai taɓa tagayyara irin wannan lokaci ba. Ya zo yanzu ka dibi buhun shinkafa yana naira 80,000, an baka mafi ƙarancin albashi naira 70,000. To kaga kenan ko buhun shinkafa bai iya sai ma. To kai ka yi shi ga fet na ƙwarai wanda zaka taimaki mutane. To an zo kuma wanda suka yi wannan aikin kwamitin nan ba su yi shi yadda ya kamata ba, ce ku ce da zage-zage da bakaken maganganu sun dawo suna yi. To mai girma gwamna, abu kamar yadda na san ka dattijo, ina baka shawara ka yi ƙoƙari ka gyara inda sanin ka an ka yi. To kamar yadda ce ma ba a gaya ma abin da ya dace ba. In ko ba da sanin ka da aka yi ba, to ka yi ƙoƙari ka yi review ɗin albashin ka, sake sa wasu kwamiti su juya a yi gaggawar gyarawa domin haƙa ta cimma ruwa ga abin da ake so a yi.
To da ƙarshe, dama irin wannan hira akan ba mutum dama ta ƙarshe cewa menene wato abin da watakila kake tunanin ba a tambaye ka ba, musamman abin da muka tambaya duka duka ba da amsoshi, to waɗanda ba a tambaye ta ba, akwai wani ƙarin haske wanda za ka yi na cikin minti 1?
To ni ƙarin haske dai kamar yadda ce dai, kira ne nika ƙari ga 'ya'yan jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Mu yi ƙoƙari mu zama tsintsiya mu ɗaya. Su kuma shugabanninmu su tabbatar da cewa abubuwan nan da suke yi suna yi ne bisa tsakani da Allah kuma da manufa ta ƙwarai suka yi shi. Domin in har suna da wata manufa da ɓoye, to mu da ƙanana mabiyansu muke shan wahala. Idan kuma suna da manufa ce ta gaskiya wadda muka gani ga zahiri ita ce a cikin zuciyarsu, to sai ƙoƙari su ɗinke wannan barkokin, sannan su ba tsaya suna Bin ko kuma suna sauraren 'yan kazagi wa'anda 'yan tayi daɗi ne, wa'anda su jam'iyyar APC ba ita ce gabansu ba, menene za su samu su ne a gabansu. Don haka su yi ƙoƙari su kawar da wa'annan bara gurbin da ke tattare da su, da ke bayan su, su nisanta da kansu, su fuskanci mutane masu aƙida, mutane masu iya gaya musu gaskiya. Domin duk lokacin da shugaba bai samu mutumin da ke kusa gare shi ba yana iya gaya mashi gaskiya, to shugaban nan sai da ya kama kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin yana cikin radaddadi, yana cikin tashin hankali, yana cikin musiba. Haka kuma shugabanninmu, ina ƙara kira gare ku, ku yi haƙuri da duk mutanen da za su riƙa gaya muku gaskiya, ko ba ta yi maku daɗi ba, ko ba ku ji daɗin ta ba, ku yi haƙuri da su, su ne masoyanku na gaskiya. Wannan shine ƙari da sharhin da zan ƙara yi bisa ga maganganun da na faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana ma ka ƙarshen wannan hira da muka yi da Dr. Baba Abu, ko kuma Abubakar Muhammad Baba Abu Gusau, wanda ya zo ya fashin baki dangane da rikici da rikita-rikitar da ke faruwa jam'iyyar APC a jihar Zamfara, da kuma wato ainihin ya yi kuma kira gwamnati kan karin mafi ƙarshen albashi da aka yi a jihar Zamfara. Muna godiya da fatan Allah ya maishe ka lafiya. A madadin Mai Biredi Online TV, Bahassan Online TV, Dan Kullum Online TV da kuma Fara'a Online TV da suka kawo muku wannan hira kai tsaye, Nasiru Musa Dabka nake cewa assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.